Na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum TV na ayyukan mu ana yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Garba
Mustapha ni ne na wake tasha ta tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa na Hausa suke
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. TV na Hausa, kamar mu fito ku mu muna taɓawa. Nishaɗewa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar mu fito ku kamo suke yabawa. Nishaɗewa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo mu Kaftan TV na Hausa. Har da matasa duk ku kamo. Ba musu kuma babu jayayya. Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa. Mu shirye-shirye muke a kullum. Mun wuce wani ƙasa an mu a shirin mu muna taɓawa.
Barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridun da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa.
Wato Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani akan tattalin arziki kuma ɗan kasuwa kuma ɗan
Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
siyasa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Kaftan TV na Hausa.
To tare da fatan fara tashi lafiya.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke da rassa.
To alhamdulillah, bari mu fara da batun labarin da ke cewa Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar jam'iyya wato wadda ya mataimakin shugaban ƙasa
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Kaftan TV na Hausa.
a zamanin Obasanjo, kuma ya takarar shugabancin ƙasa wadda kuma yanzu ana dama da shi a fagen
Mun wuce wata ƙasa a mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na
siyasa. Ya nuna cewa babu wata ma'ana ta farfado da matatun mai bayan kashe dala biliyan 1.5 a
Faɗakar, ilimar,
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
jaridar ta wato The Guardian. Idan aka kalli waɗannan kalamai nashi, me za ka ce a kai?
Kaftan TV na
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan ce abin da shi mahaifinmu Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa, wato ina gani yanzu ka san shekaru ya Ya cin masa, ba abin da yake nema sai gamawa da duniya lafiya. Domin idan duk abin da za ka yi yanzu a shekarunsa, in ka lura da yanayin maganganunsa na shekarun baya da yanzu, ya canza. Ba abin da yake sai abubuwan da zai zama an haɗa kan ƙasa kuma mutane su zauna lafiya, da kuma abin da ya ga ya dace shi yake faɗa. Matuƙa in shi ya yi magana, ba wai 'yan kanzaginsa ba, za ka ga maganan dattijon nan yana da ma'ana, yana da kuma sanin ya kamata. Abin da yake faɗi, ni a gaskiya na goyi bayansa
Namu wanda kuma waɗannan baki ba wato baki ne saba kallon su lokaci bayan lokaci, daidai wannan lokaci a nan kusa da ni muna tare ne da ɗan gwagwarmayar sannan ɗan siyasa sannan wato Comrade Ibrahim Ado Kutama.
duk da yana jam'iyyar adawa, amma na goyi bayansa a kan irin waɗannan maganganu. Matuƙa ina amfanin baɗi ba rai idan abubuwan da ake yi wanda zai zo bai zamana yana da tasiri wa al'umma to ba shi da amfani.
Comrade, ina maka barka da zuwa. Daga can gaba kuma har ila yau wato kuna tare da ɗan uwana wato Bazazzagi, wanda shi ma lokaci ba lokaci yakan shigo wato ya nasa wato gudunmawa, wato Alhaji Abdulrashid wato Jibril, shugaban wata ƙungiya sannan mai shirya kan lamarin kullum sannan ɗan siyasa sannan kuma ɗan kasuwa.
Har kullum kamar masana tattalin arziki mukan gaya mutane cewa abubuwan da ba shi da amfani a gurinka, duk abubuwan da zai karɓe maka kuɗi baka buƙatar abubuwan da zai baka kake buƙatar Misali, na sha faɗa, sai ka ga yaro baya yin komai, yana da handset ɗin miliyan da wani abu, kuma yana kashewa handset ɗin kuɗi maimakon handset ɗin ta bashi To duk abin da ba zai baka kuɗi ba, yana karɓe maka kuɗi, to ba shi da amfani a gurinka.
Alhaji, muna maka barka da zuwa. Fatan ka iso Comrade, idan na fara da kai, kusan jaridunmu na yau wato sun mai da hankali ne akan kisan gillan da ya faru wato a jihar Kwara, wanda an kalli jiya a shekaran kan shi gwamnan jihar Kwara ɗin ya yi tattaki tun daga jihar Kwara zuwa fadar shugaban ƙasa, ya gana da shugaban ƙasa, wanda an kalli matakan da shugaban ƙasa ya ɗauka wato a jiya na ba da umarnin tura dakarun sojoji ƙwararru, sannan kuma shugaban 'yan sanda na ƙasa wato aji kenan, shi ma ya tura ƙwararrun 'yan sanda wanda wato zai bincike domin gano waɗanda suke wannan kisan gilla al'umma da ke wannan jihar Kwara.
Akwai wanda misali kaga mota jin daɗi ne, ni'ima ne. Akwai wanda mota ba kada ka bashi mota, gara ka bashi kuɗi ya yi wani kasuwanci da zai sa nan gaba ya fi ƙarfin da zai sayi mota. Akwai wanda aikin haji ibada ne. Akwai wanda in ka biya masa aikin haji, ka da shi ne ba gara ma ka bashi kuɗin kasuwancin da zai iya biya wa Akwai abubuwan da idan ka ga impact inda zai taimaka wa jama'a.
Shin waɗannan ayyuka na rashin tsaro da a ƙasar nan musamman
Na kai ba na ta numfashi wato tun takaitaccen lokaci muka dawo kan za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu.
Al'umma ƙasa baki ɗaya masu sauraron Kaftan TV, muna wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Lukoro, wannan sharhin jaridu da kawo mana na yau, musamman akan abin da ya faru a jihar Kwara, abu ne mara daɗi, abu ne wanda yake muna baƙin ciki, muna Allah wadai da irin wannan kisa da aka yi mutane a jihar Kwara. Amma harkar tsaro a ƙasar nan ta fi ƙarfin a danganta ta da siyasa ko addini ko yare. Abu ne wanda ya kamata a ce mu 'yan ƙasa gaba ɗaya hankalin ya ɗauki a kai, domin shi tsaro ba a buƙatar a siyasantar da harkar tsaro a Najeriya. Yadda muke kallon wasu mutane suna siyasantar da harkar tsaro a ƙasar nan, wannan abu ba daidai ba ne. Abu ne wanda in ya danganci tsaro, magana ce ta a daina magana kawo siyasa a ciki. Alhamdulillahi, Allah ya azurta mu da shugaban ƙasa Mr. Bola Ahmad Tinubu, wanda mutum ne wanda yake wato ƙoƙari ganin ya samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma muna ƙara kira da 'yan ƙasa gaba ɗaya don ba da haɗin kai wa jami'an tsaro domin ganin sun yi aiwatar da wato harkar tsaro yadda ya kamata. Domin kuwa duk sanda aka ce jami'an tsaro zai zo ya gabatar da wasu ayyuka, dole sai an samun tallafi da gudunmuwa na al'umma. Idan har ba a samu tallafi daga al'umma, community ko gari ko yare suna ba da information ga jami'an tsaro, ganin an samu dama yadda za a rinka samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Amma duk sanda aka rinka danganta harkar tsaro da siyasa, za ga an samu matsala. Muna ƙara gode wannan shugaban ƙasa namu, yadda shi gwamnan jihar Kwara ya zo ya samu shugaban ƙasa, kuma alhamdulillahi na san shugaban ƙasa mai ansa koken talakawa ne, yadda ya ɗauki mataki, yadda abin da ya faru a Birnin Kebbi, abin da ya faru a Neja, da abubuwa suka faru marasa daɗi irin wa'annan, alhamdulillah mun ga yadda shugaban ƙasa ya sa ministan tsaro, babban ministan tsaro da ƙaramin minista, yadda suka ɗauki ba daɗi ganin yadda aka dawo da mutanen da aka kama. To alhamdulillah muna da tabbacin cewa mai girma shugaban ƙasa, yadda ya ba 'yan sanda da sojoji wato umarnin cewa je su bincike, in Allah ya muna tabbacin cewa 'yan ƙasa muna muku alƙawarin cewa in Allah ya za a ɗauki mataki na gaggawa akan wannan abin da ya faru a jihar Kwara da ma ƙasa baki ɗaya.
Na'am, Comrade Abdulrashid Jibril, da na zo gare ka, ban san ka bibiyi wannan kisan gilla da ya faru wato a jihar Kwara ba, wanda ya ɗibi a wato ɗumbin rayuka, wanda jaridar Daily Trust ta ma kawo labarin shi, har yanzu wato ana ci gaba da bizne karawakin da wannan ibtila'i wato aka musu. Ban san yadda ka kalli wannan al'amari ba.
To, jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, wato a matsayina na ɗan uwa ɗan ƙasa, wato dukkanmu Muna kallon wato wasu al'amura da suke marasu daɗi, abubuwan da suka faru na game da kisan al'umma wanda bai ji ba bai gani ba, haka kawai ka ɗauki makami don biyan buƙatar kanka ka je ka aiwatar da irin wannan kisa, gaskiyar magana ba daidai ba ne. Wannan al'amari da ike faruwa, muna tir, muna Allah wadai, muna Allah tsine da irin wannan abubuwa da suke faruwa, saboda ba su da amfani, ba su da amfani, ba su da amfani. Sannan idan muka kalli kawunanmu kuma muka kalli shugabanninmu, duk ƙasan nan babu wani mutum tilo guda ɗaya da za ka iya nuna shi ka ce yau ya yarda a je a murƙushe al'umma da yake mulkarsu, yake tare da su. Babu wani part na siyasa da zai iya inganta irin wannan maganganu kamar yadda mutane suke zargi, wato akasin abin da ba shi ake nufi ba. Babu yadda za a yi a ce mutum ya haihu a gari, ya tashi a gari, an haife shi a gari, ya tashi, 'ya'yansa na wuri, matansa na wuri, 'yan uwansa na wuri, a ce shi ya ba da ƙofa haka kawai a zo a kama kisan gillar wasu al'umma daban, waɗanda ike kuma abin da ka sani ne, abin duk da ya faɗa gidan wani ya ka iya faɗawa gidanka, gidanka ma ba zai tsira ba. Saboda haka ya kamata 'yan uwa 'yan ƙasa su riƙa duba, su riƙa kallon irin waɗannan abubuwa, wato abubuwa ne wanda yake ya kai ta'azzarar da bai kamata a nemi sa irin wannan kallo ba. Don idan aka ce irin wannan kallon za a to har da ike da zuciya ba ta da kashi, amma ba yadda za a yi a ce shugaba da kankin kansa ya rufe idanu ya daina kallon iyalinsa da suke a gurin da shi karan kankin kansa, ya ba da dama wasu mutane su zo su kama kisan gilla a mutane.
Shi Kamar an danganta wannan kisan gilla da ya fara jihar Kwara a matsayin wato wasu mutane ne masu tsatsauran ra'ayin addini wanda suka aiwatar da wannan abu, yadda labarin da cewar an yi ma waɗannan mutanen yanki ko ƙauye kisan gilla ne sakamakon ƙin amincewa da irin wannan tsatsauran ra'ayin a wato addini. Shin kana kallon wannan ba sake ne wato ga gwamnati da kuma hukumomin tsaro wanda suke bari waɗannan abubuwa wato suna tashi daga wannan guri wato zuwa wannan guri ba?
Eh to, ai abin da zaka duba ha gani, wato idan ka ce mutane ne masu tsatsauran addini, eh, duk da haka mun sani akwai su, amma babu yadda za a yi kai saurin danganta wannan abin da cewa ga manufofinsu, mutukar in ba bincike ne ya kai tsawo ba. Sannan kuma ita gwamnati, abin da za ka kalla, ita kanta gwamnati a yadda take ganin tana ƙoƙari da sauran al'amura, kuma sannan tana kyautata zatanta ga kowanne ɗan ƙasa, ba ta iya tunanin cewa wani mutum tilo zai iya fitowa ya zo ya ci mutuncin, ya ci fuskar al'umma. Ba zai iya yiwuwa ba, saboda ita kawai gwamnati ba za ta zargi haka ba. To amma tun da ya
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa.
Kuma ana nema a riƙa mai da abin a siyasa. Wannan magana ba magana siyasa ba ce, don ya fi ƙarfin albun, ya ta'azzara, ya kai ta'azzarar da bai yiwuwa irin wannan abin ka danganta shi da magana siyasa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
To madalla masu kallon, barkamu da dawa. Muna ba ku haƙuri na ɗan tsaikon da aka samu saboda tangarɗa irin na na'urorin zamani wadda ba su da wato daga honorable, barkamu da dawa. Ka fara bayani kan batun sha Alhaji Atiku Abubakar dangane da yadda ya bayyana ra'ayinsa akan kashe naira biliyan 1.5 ba tare da an cima matsaya akan matatun man Fatakwal ba. Me za ka yi cewa?
To kamar yadda na faɗa, shi yanzu Alhaji Atiku Abubakar dattijo ne, Ya kama shi, ba abin da ya rage, yana neman gamawa da duniya lafiya da sauransu.
An ta samu muhawara a game da wato ƙudurin An kalli yadda wasu ɓangare na wato suka ce sun amince da wato ba maganin tilas ga hukumar zaɓe cewar lokacin da aka zaɓe sai ta fito ta sa shi wato a yanar gizo, wato wanda duniya kowa sai ya kalla, wanda duk wanda ya kalli zaɓen da aka yi shekara 2024 ana kallon wannan takaddamar ita ma wato ta haifar da wani wato cece kuce.
A matsayin shi na mahaifinmu, in ka lura maganganun da yake yi da yanzu ta canza. In shi ne zai yi magana, za ka ga magana ne masu ma'ana, wayanda kuma na samun haɗin kai da son zaman lafiya a ƙasar nan. Duk da bambancin jam'iyya da sauransu, amma in kai lura kana auna maganganunsa, maganganu ne masu ma'ana, ba na hayagaga ba.
Amma kuma ɓangaren sanatoci da suke ɓangaren wakilin wato jami'in adawa sun ce lalle ilalla su suna goyon baya kan cewar lalle daga wato an kammala zaɓe an ba da sanarwa, to a ɗora wannan sakamako yanar gizo.
Maganganu ne wanda yake neman kasan yadda za ta ci gaba kuma za ta dore a ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Yanzu nake magana akan cewa a har kullum mutum ya dinga kawo abin da zai kawo masa kuɗi, ba abin da zai dinga karɓe masa kuɗi ba.
Wasu kuma suna kallon cewar wannan zaɓen shekara 2027 kamar suna da shakku kamar wani yunkuri ne na makuɗin zaɓe.
Na kawo misali da yaro sai ka ga ya je ya sayi
Ban san yadda ka kalli wannan
Alhaji Yusuf Shehu Lukoro, wato a wannan sati an samu turka-turka a majalisar ƙasa sakamakon ƙudurin da INEC ta kawo cewa a daina saka wato sakamakon zaɓe online.
handset na miliyan kaza hannunsa, kuma yana karɓe masa kuɗi maimakon ya dinga bashi kuɗi. To duk har kullum idan mutum baya yin abin da zai kawo masa kuɗi sai abin da zai karɓe masa kuɗi, ba kyau.
Wannan abu gaskiya na yaba na kuma ƙara jinjina wasu 'yan majalisu ganin yadda suka dage cewa suna goyon bayan a rinka sakin sakamakon zaɓe a online domin duniya ta gani.
Akwai mutumin da mota ni'ima ne. In ka saya masa mota a halin da yake ciki yanzu, baka taimake shi ba. Amma in ka bashi kuɗin motan, watakila zai kasuwancin da zai bashi kuɗi da nan gaba kaɗan sai saya kansa ba
Yanar gizo.
A yanar gizo.
cikin wahala ba.
Ni kaina ina goyon bayan hakan, domin kuwa hakan zai kauce wa zarge-zargen da ake musamman jam'iyyar APC, jam'iyyar da muke tunanin Allah da za mu yi zaɓe cikin aminci, cikin wato lumana.
Haka wasu ka zo ka samu mutum, aikin haji ibada ne, yana daga cikin rukunin ibada. In ka biya wa wani aikin haji, baka taimake shi ba. Gara ka bashi kuɗin nan yayi kasuwanci. Ina amfanin mutum ya tafi aikin haji ya dawo gidansa ma yana can ana masa waya, a can ma sai dai musu flash abinda za a ci na ranan ma babu.
Kuma Allah ya yarda za mu ba kowa haƙƙinsa, yadda ya kamata, yadda constitution ya bayar a yi zaɓe.
Kaga baka taimake shi ba.
So a duk sanda aka ce za a kawo wani ƙudurin cewa kada a rinka nuna wa mutane sakamakon zaɓe yadda yake gudana a jihohi da ƙasa da local government da sauransu da mazaɓu, wannan gaskiya zai sa wa 'yan ƙasa shakkun cewa akwai wata munaƙisa da wato jam'iyyar APC mai mulki take so ta yi a wannan zaɓe kenan.
Amma in ka bashi waɗannan kuɗi ya juya, yanzu ana maganan haji miliyan 8, ka ɗauki miliyan 5 ma ka bashi, ka ce gashi ka juya, watakila shekara 2 3 in ana cikin rayuwa sai ka ga ya iya biya wa kansa ma, ya kuma samu jari ba tare da gidansa ya tagayyara ba. To wannan magana na dattijo Alhaji Atiku Abubakar abu ne wanda yake da ma'ana, kuma na goyi
To ni kaina ina goyon bayan su 'yan majalisun tarayya su ƙara tsayawa ganin an tabbatar cewa
Ba ganin shugaban majalisar dattawa ya fito ya ƙarin haske a je cewar so ba wai sun ce suna ba ita hukumar zaɓe umarni ba ne.
bayan sa irin waɗannan abubuwa. Saboda kasan nan yanzu a dinga adawa mai ma'ana, ba adawa na cin mutunci ba, ba adawa na nuna komai a lalata shi ba sai kai a ka dinga adawa mai ma'ana.
A'a, su sun ce mata ne wai ita take da wannan hurumin, ita ga dama ta sa, in bata ga dama ba, wato kar ta sa. Ba kallon kila yanzu kamar su ma suna cewa
Idan za ka yi adawa, kada ka taba mutuncin wanda ke kujera.
To ai ka san Alhaji Yusuf Lukoro, ai abin da mutane ba sani ba shine ita fa hukumar zaɓe zaman kanta take.
Ka taba jam'iyyarsa. Shi personally kada ka taba mutuncin ka taba abubuwan da yake yi, amma wasu sai su bari sai su dinga taba mutuncin mutum, a ce a mashayi ne, a matansa tara, a
So hukumar zaɓe hukuma ce mai zaman kanta, tana damar da za ta yi abu, amma dai dole ne sai ta kawo majalisa domin majalisa su ba da shawara. Saboda haka abin da shi shugaban majalisar dattijai ya faɗa, shi wato Senate President ya faɗa a Fabio cewa idan fa su za su iya yin su ganin sun ba da shawarar cewa a rinka sakin sakamakon zaɓe online duniya tana gani sakamakon zarge-zarge, musamman mu yanzu ake yawan zargin majalisar APC cewa muna da niyyar yin magudin zaɓe da sauransu da sauransu.
bai ma yi karatu ba, waɗannan duk ba shine damuwan al'umma ba yanzu. Abin da damuwan al'umma yanzu shine menene zai sa ƙasar ta ci gaba? Menene zai sa ƙasar ta ci gaba? Amma don ka zo kana ce wannan bai da ilimi, to ba ga masu ilimin beraye ba ne?
Idan muka jajirce ganin cewa lallai sai an rinka ɓoye sakamakon zaɓe, zai iya haifar da zargin nan ya ƙara tabbata ga 'yan ƙasa, kuma ba ma so 'yan ƙasa su zargi jam'iyyar mu da magudin zaɓe.
Zai fitin wani a garin da ya ce in an baka minista ka zama dan wuta ne, saboda iyalanka ma na iya kyautan kaza, na iya kyautan kaza.
Saboda haka 'yan ƙasa su sani cewa ita INEC zaman kanta take yi, tana damar da ita kawo duk wani yanayi da zai ganin zai iya bada wato zaman
To duk irin waɗannan abubuwa da mutane suke faɗi wanda ba shine damuwan ƙasan ba.
Honorable, menene ra'ayinka kan cece-kuce da ake ta yi kan batun yadda ita mai sandata take jan kafa wajen wato a zartar da kudirin doka na batun kudirin dokar zaɓe wadda ya ja cece kucen da ana ganin ma zuwa gobe tana dawowa ta yi zaman gaggawa akan wannan batu.
lafiya a yi zaɓe a gama lafiya. Domin a baya ɗin, idan ka duba zaɓen da ya gabata a 2019 an samu sakamakon zaɓe, saboda mu yanzu a Najeriya ba mu da control. Online ya zama kawai mutum yana zaune a ɗaki sai ya rubutun ƙarya ya tura. An samu rudani, an samu tashin hankali, kawai ana cikin zaɓe ba a kai ga ka gane kenan.
Wato ana
Mutum da ya ga ana
Kutsan bayanai wanda ba su
Kutsan bayanai wanda ba su da inganci, kawai sai ga mutum ya zauna a ɗaki ya rubutun cewa ai gwamna wane shine akan gaba, kuma sakamakon wanda ko ma collation center ba gama tattara sakamakon zaɓe ba.
tsinke shi a mama lokaci yayansa bai yi ba. Duk ƙoƙarinsa zai ƙarfafa wannan saboda ya tabbata yana nan tukuna. Ai abu ne ga ake lura.
Saboda haka ni ina kira da 'yan ƙasar nan, farko dai su fara cin zargi a ransu, saboda duk sanda ka ji hukumar INEC ta kawo shawara, ya kamata 'yan ƙasa tsaya su kalla su duba su gani shin ya me zai iya haifarwa.
Mutum ne ya ga in na amfani da wannan 2027 bana na kujerar. Gara yin amfanin da zai tabbata ina nan a wannan kujera. Ai ba maganan gyara al'umma bane.
Sakamakon gaskiya yawan faɗin sakamakon zaɓe online yana kawo rudani, yana kawo tashin hankali.
Da masu adawa ɗin, da masu wanda suke yarda da abu duka ba wai akan talaka ya ji daɗi bane ba.
Ya faru da mu a Kano, mun gani, kawai aka zo aka sanar cewa gwamna wani ya ci zaɓe, aka zo aka ci celebration, aka tawaye bayan kuma ita INEC ma ta riga ta sanar da sakamakon zaɓen a hukumance.
A ya ni zan yi in zo, ni kuma ya zan yi in zauna. Shi ne ake magana kawai, ba wai magana ne na wanda wai shi talaka ake wa wannan yaƙin ba.
Saboda gaskiya idan kuma an ce din za a ɓoye sakamakon zaɓe a biyan sakin shi online, abu ne wanda ya kamata 'yan ƙasa mu zauna mu duba mu gani wanne ne zai haifar da mai ido a ƙasar nan.
Ka san shi talaka, akwai masana halayen 'yan adam sun ce talaka sun kasu gida uku. Akwai wanda kwakwalwansa ba komai a ciki sai abin da masoyinsa ya sa masa.
Ba ma fatan tashin hankali, muna so a yi zaɓe cikin lumana a gama lafiya. Ba ma fatan a ce
Wani kuma sai abin
Mu Najeriya kana ganin yanzu ma mutum zai zauna ɗaki kawai zo ya rubutu ya saki ya karaɗe duniya, sai daga baya kuma ƙarshe a zo a Saboda haka muna kira ga 'yan ƙasa su zauna su yi nazari, su duba su ga ita
Jam'iyya na samun su. Wani duk alherin da ka masa, in ba a wancan jam'iyyar da yake ba, to ba ka masa ba. Wani kuma duk alherin da kake masa, kana taimaka masa, amma wanda yake so kana taɓa wanda yake so nan, to duk alherin nan naka shi baya gani.
Jibril, na Garan bawul
Saboda abin da kwakwalwarsa nan, masana kimiyyar dan adam suke cewa kwakwalwarsa ba ta da komai sai abin da shi wannan masoyin ya sa masa. Za ka ga mutum ne fa ya tabbata malaminsa makaryaci ne, ya tabbata abin da malaminsa yake kai ɗin nan ba gaskiya ba ne, Bata ne, amma zai iya cin mutuncin mai mutunci saboda ƙara manufan malami.
Bata ne.
Duk da yake wasu malaman ne a yanzu, wallahi da in saurari wa'azin su gara in saurari tatsuniyar da iyayenmu da suke mana.
Yanar gizo kuma tana daman da yake wato bayyana wa kana kallon
Wallahi don ba amfanin wa'azin nasa kawai. Sun mai da ma mambarin Juma'a wajen raddi,
shiryawa.
Ta zama munafiki.
Maimakon su gaya mana mu ji tsoron Allah. Yanzu sun tashi da su koya mana alwala, sun tashi da su koya mana sallah, sun tashi da su koya, sun koma wani abu daban.
Ai abin da aka shirya shi tun nesa da ƙofa, tun wasu shekaru, wasu watanni, wasu satuttuka, wasu kwanaki, a ce abu ya zo, an zo an yi shi, an gudanar da zaɓe cikin lumana, cikin al'umma, me ka hana ba a bayyana shi nan take?
To abin da nake so in faɗa, ba wai ba ka tambaye ni akan wannan. Dukkan masu yaƙi akan waɗannan abu da masu son a gyara da masu son kada a gyara, kada talaka ya rudi kansa cewa suna yi don shi ne.
Ai abin da ya kamata shine yan ƙasa tun da an fito kwai da kwarkwata, an fito an zuba a ƙasa.
Kamar masu cewa Allah ya raba mu da APC bu kaza kaza mun gaji.
Zane bayan dutse. Saboda haka tun da an riga an yi zaɓe, why not menene zai sa ka kunshe ka je ka kai wani guri ka ce sai wani lokaci, sai wani lokaci.
PDP nan da ta tun 1999 waɗanda suke APC nan a yanzu su ne fa a PDP, su ne a ADC din.
Ai ba ka da wannan magana.
Ba wai wasu mutane ne daban Allah ya sake halitto su ya kawo su ba, waɗannan yan gaba dai gaba dai.
Saboda haka shine iya gaskiya shine kawai lokacin da aka ce an yi zaɓe, a yi ƙoƙari shine wato a tattara sakamakon zaɓe nan take yanke a saki sakamako.
In ka cire shi Bola Ahmed Tinubu, wane ne dama ba ɗan PDP ba ne? Sai mataimakin sa Kashim Shettima. Duka yan PDP ne, daga Senate president ɗin su speaker su waye, duka APC ne, da ministocin nan kaf APC ne, PDP ne da.
Amma ba ganin zaɓen da ya gabata na shekara 2020 wato da uku, In dai ka bibiyin da aka wato tattaru a shalkwatar hukumar zaɓe ta ƙasar kenan babban birnin tarayya Abuja.
To tun da su yan PDP ne, mutane su dinga tashi daga maganan party, su dinga duba mutum.
Sanato Dino Melaye shine wakilin ɗan takarar shugaban ƙasa na lokacin PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar ya miƙe a nan guri yana magana kan cewa lalle ilalla me ya hana hukumar zaɓe wato sa sakamakon zaɓe a wato a yanar gizo.
Su dinga tashi kullum na faɗa a nan, mutane su dinga tashi da maganan party, su dinga duba mutum. Mutum ya cuce ka shekaran jiya, ya cuce ka jiya, yau da yake ba a yi da shi sai ya dawo, sai ya koma jam'iyya B, ya ce ai wa'incan kafirai ne, suna azabtar da ku.
A wannan lokaci an dai ɗan samu wato wasu 'yan takaddama duk da dai a lokacin wato wasu bai tasiri ba.
Shi ko bai fi shekara 2 da barin wancan mulkin ba a yi da shi ana shi ne kawai bari ya sake fitowa ta wani ɓangare ya zo don a yi da shi.
Ka kallon cewar kila A dokokin da suka samar da hukumar zaɓe ba wani tanaji da doka ta cewar dole sai ta sa wannan sakamakon zaɓe a yanar gizo.
Ba ruwan shi da ɗanka, ba ruwan shi da karatun ɗanka, ba ruwan shi da 'ya'yanka da 'yan uwanka da ke kidnap ake ajiye su a jeji.
To ko ba dole ba ne, an ji ba dole ba ne, to amma a wa 'yan ƙasa adalci mana.
Kawai an ajiye su a jeji, ba ruwansu da wannan. Shi kawai ya sake fito maka da wani fiska, wai shi ai yanzu yana jam'iyya B.
Menene abin da zaka zo an sa shi a shekara, shekarar ta zo an mai da shi a watanni, watannin sun zo an mai da shi satuttuka, satuttukan sun zo an mai da shi kwanaki, kwanakin sun zo sai a ce an yi zaɓe kuma a ce ba za a bayyana sakamakon zaɓe ba.
Don haka jam'iyya A ɗin nan munafukar da kada ka yi ta, kuma da shi aka kafa wancan, da shi aka yi wa'ancan tun 1999 da shi ake yi. Ya kasa bari kai ka fahimci cewa fa matsalar nan ba ta jam'iyya ba ne, matsala ta mutanen ne.
Menene wannan dalili? Ai ya kamata wa 'yan ƙasa adalci da wanda isha dukan ruwa tun daga wajen maganar voter card, da matar da ta haihu a kan layi, da matar da ta haihu cikin bata kawai malam hukuma saboda duka wannan fa ya tattara a cikin cewar 'yan ƙasa ne suke so su samu ma kansu wato wani 'yanci na daban.
Mutanen ne, mutane su tashi yanzu su zaɓi wanda zai iya cire musu kitse a wuta. Su bar maganar addini, su bar maganar kabilanci, su bar maganar jam'iyya. Ni dan APC ne, amma yau idan na ga wata jam'iyya ta sa wanda ya fi Bola Tinubu, zan zaɓi wancan mutum.
Misali kenan. Shikenan, sai aka ce ga wannan ɗan takara, ga wannan ɗan takara, waɗanda kaga suna jayayya akan wannan ɗan takara, ƙudurin su shine suna
Domin ni ƙasan ne a gabana.
A honorable, akan wannan batu na batun kudirin zaɓe, mu leƙa mu ga wasu ƙungiyoyin fararen hula da suke ta za su suke ta zanga-zangan cewar sai lalle lalle shugaban shi hukumar zaɓen kansa ya yi murabus saboda bisa wato tsaba a saba wasu ka'idodi da wasu manufofi.
ganin shine adali. Waɗancan ma suna ganin wannan shine adali. Tunda an taru an yi zaɓe, shikenan, dama jayayya ce tsakanin mutum biyu. Take yanke ya kamata sai a wa 'yan ƙasa adalci, sai a bayyana sakamakon zaɓe a daidai lokacin da aka ce an tattara sakamakon zaɓe. Yana haɗuwa a sake shi a yanar gizo, shine magana.
Akwai yan uwanmu ƙungiyar addinin musulunci
Wato kai ma kana goyon bayan wasu
Ina goyon bayan waɗannan, shakka babu, dumu dumu ko saboda be saboda abin da zaka kalla shine idan aka ce an aje sakamakon zaɓen nan, shi yake kawo wani nuku-nuku ga 'yan ƙasa, kuma shi yake ga shugabanni, sannan kuma shi yake kawo ga zargi ga mu 'yan ƙasa, saboda 'yan ƙasa ba za su daina zargin shugabanni ba, saboda su kuma shugabanni Allah ya sa waɗansu daga ciki, ban ce maka duka ba, don waɗansu daga ciki sun riga sun ƙeƙashe zuciyarsu, ba su da imanin da za su kalli cewa ɗan ƙasa ya tashi ya yi wani abu hoɓɓasa saboda ya samo wa kanshi 'yanci.
wanda suka soki naɗa shi, suka ma ce in ba wasu suka ce in bai sauka ba ma ba za su fita zaɓe ba. To ni ba na goyon bayan wannan har ga Allah. Domin ban ga akwai wata jam'iyya ta musulmi ko jam'iyya ta Kirista ba. Jam'iyyun nan duka ba addini a ciki. Ba addini a ciki. Don in abin da kuke zargan shi a kai cewa ya yi maganan kisan kiyashi, cewa ana wa Kiristoci kisan kiyashi, wanda ya faɗa ya wuce zargi, ya tabbata ya faɗi wannan abubuwan. To abin da za ku yi, kotu za ku kai shi akan wannan abubuwan da ya faɗa.
So amma sai su kawo abin su mai da shi wani abu daban. Siyasa dimokuraɗiyya da kake gani ba gonar kowa bace, ba kuma gidan kowa ba ne.
Cewa kada ku damu da mukamin da aka bashi, tunda ya wuce majalisa suna ganin suka tabbatar masa, ba magana wannan.
Gona ce ta 'yanci. Duk wanda yake ganin zai iya sama wa kanshi 'yanci, yana da yadda zai shiga ya tashi wa kansa farauta, har yawa wasu 'yan uwan shi farauta.
Sai ku je kotu. Tun lokacin da aka tura sun da aka tura yadda aka tura El Rufai cewa kada yana da magana sai ku tura.
So saboda haka idan yana ganin cewa sun dunkule akwai wata gaba da suka dunkule
Ana ganin a lokacin wannan zargi
Ai ba jiya yayi ba, abin da ya shekara 5 zuwa 6 ne.
don su samu ma kansu 'yanci. To wannan falillahi alhamdu. Amma da ce da kai an yi
Ku ce ba ku da shi sai yanzu.
zaɓe
Ƙasa.
Kowa ya gani tantarwai a bayyana duniya, kowa ya Amma an zo ana
Ga kasafin da yawa addinin musulunci, ga kasafin da yawa musulmai. Don haka kotu muna neman ya zo ya kare kansa.
kankace kwabo irin wannan ba ita bace za ka ga an je ana haura gidan 'yan takarkari ko kuma an ga dan takara a hanya a kame shi, a tare shi, a riƙa cin mutuncinsa.
Daga nan ma yana kujerar kotu za ta iya daure shi. Kaga in aka daure shi ba ba shi ba wannan saboda cin amanar ƙasa ne. Amma ku je kuna daɗa sa gaba tsakanin mu musulmi da Krista, ku ce a cire shi saboda addininsa, ba wannan ba daidai ba ne.
Ai, kaga wannan baya wato ta'aliki da yadda mutane za su samu natsuwa.
Ku je ku bar shi.
Comrade Ibrahim Kutawa, idan na dawo gare ka, jaridar ta kawo labari wanda yake magana kan cewar a jiya wato mabiya addinin Kiristan nan waɗanda aka kama su a jihar Kaduna sun shaƙi, wato iska, wanda wannan bayani ya fito ne ma ta bakin gwamnatin jihar Kaduna, sannan kuma da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen wato jihar Kaduna,
INEC boss, abin da za ku duba, wannan mai cin hanci da rashawa ne, wannan mutumin ya cancanci kujeran, wannan mutumin yana da wani fati da yake so, wannan mutumin ya shekarunsa ya kai, wannan mutumin yana da taɓin hankali, shi za ku duba. Amma in kun je kun kawo cewa a cire shi saboda ya faɗi waɗancan kalmomin, to ku nuna mini jam'iyyar da cewa ta musulmi ne.
waɗanda aka Wato suna hannun waɗanda wato suka kama su.
Akwai wata jam'iyya ce ta aka ce wannan fatin ta musulmi ne, balle ku ce mu musulmi a jam'iyyar mu tunda ya tsane mu ba zai iya mana adalci ba.
Yaya kake kallon tasirin waɗannan al'amuran da ke ci gaba da barazana ga rayuwar mutane musamman a yankin arewa ko kuma a yankin wato arewa maso yamma?
A'a, abin da ya kamata ku yi kawai, ku je kotu.
A Alhaji Yusuf Lukoro, duk sanda aka kawo maganar harkar
In kuka je kotu da hujjojin ku gamsassu, ba ruwanku da a sauke shi a kujerar ko a bar shi, ku je kotu, alkali yana ganin waɗannan hujjoji.
muna 'yan ƙasan nan ba ma jin daɗi. Muna Allah wadai, muna Allah ya kiyaye.
Farko zai sa a kama shi.
Harkar wannan kidnapping da ke faruwa musamman a yankin mu na arewa, harka ce wacce a kullum muke ƙara kira da shugabanni su taimaka su duba Allah, su ɗauki matakai na gaggawa na ƙwarai akan wannan abu da ke faruwa, musamman yadda ake zuwa a yi hidima a coci, a hidima a masallaci, a kama Kirista, a kama musulmi.
Idan aka kama shi yau, an ce an kama shi, an ɗaure shi, ya tafi prisoner, ai wurin zai zama baka. Sai a kawo wani. Amma ku daina kawo kaman akwai gaba tsakanin musulmi da Kirista. Ba wani gaba tsakanin mu da Yanzu akwai masu goyon bayan su 'yan iskan nan masu kashe mutane, masu kidnapping mutane.
Muna lallaɓa zaman lafiyar mu tsakanin Kirista da musulmi a yankin mu na arewa. Irin wannan abubuwan idan suna yawan faruwa a ƙasar nan tamu, kankace mai wani abun irin abin da ba ma fata.
Yau in aka zo aka ba su wani mukami, Me za ku zo ku ce? Akwai wanda ya ce fa yana nan kuma har ya yi minista, cewa ya yi su Maula Umar da su Usama su ne shugabanninsa.
irin tribalism ba wai muna so, a'a, mu irin wannan abin a ce an sako ba shi muke buƙata ba.
Har ya zo ya yi minista.
Abin da muke so mu je an zo za a yi, ba a samu nasara ba.
Ya zo ya mutumin da ya ce waɗanda ake zargi shugabannin 'yan ta'adda na duniya, kace shugabannin ka ne.
Amma duk sanda aka ce wai an kama, an sako, mu ba muna muke ba.
To ana gana wancan lokacin ƙarancin ilimi ne da kuma a lokacin akwai ƙarancin shekaru ma.
Abin da muke so a ce an kawo harin, Allah bai sa an kai ga nasara ba. An samu ko an kashe su ko kuma an kore su.
To shi ma wannan zai iya faɗi, tunda shi ma ba yanzu ya faɗa ba.
Shi muke buƙata mun aji a wajen shugabanninmu, sannan kuma su ma 'yan ƙasa dan Allah su rinƙa bayar da na ƙwarai ga jami'an tsaro, domin kuwa su jami'an gwamnati ba su iya ɗaukar wannan mataki na harkar tsaro da su kaɗai ba.
Ai duk abin da za ku yi, tunda akwai kotu, ni abin da duk nake gudu shine kada ku dinga ɗauka waɗanda ba musulmi su ga kamar akwai wani gaba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. A'a, wanda za abin da ku yunkurin nan da kuka yi kuma a cikin jawabin da shi shugaban ya yi, naji yana jaje wa mutanen Palestine
Dole sai an samun bayanai daga ɓangaren mutanen al'umman gari da sauran matasa da sauran irin dai mazauna yankuna su za su rinƙa ba jami'an tsaro bayanai na gaggawa.
cewa kisan kiyashin da aka yi a Palestine, amma ban ji ya la'anci su Bello Turji ba.
Domin yawanci wasu yanzu rayuwa ta za ga an san mutum wannan ga halinsa, amma tsoro da fargaba sai hana a sanarwa da jami'an gwamnati cewa so muna zargi.
Ban ji ya ce kisan kiyashin da ake a Zamfara ba, ban ji ya ce kisan kiyashin da ake a Katsina ba, ban ji ya ce kisan kiyashin da ake a Kaduna ba, ban ji ya ce kisan kiyashin da ake a Plateau ba, ban ji ya ce na Benue ba.
su rinƙa ba jami'an tsaro wato gudunmuwa domin ganin an samar da zaman lafiya a yankin arewa. Irin wannan abubuwa da suke faruwa ba ma jin daɗi.
Sai ya ce Palestine.
Amma alhamdulillah, tunda an samu nasarar dawowa da su, muna ƙara gode wa Allah, muna ƙara gode wa shi mai girma
Ina game ka da Palestine bayan ga abin da ake yi ya fi na Palestine.
A cikin gida.
shugaban ƙasa da sauran duka wanda tsaro yake a hannunsu.
A cikin gida. Baka la'anci waɗannan ba, sai ka tashi sai ka la'anci ka ce kuna jaje.
Ya nuna cewa waɗanda aka kama, wato sun samu kuɓuta salin alin ba tare da
Don Allah, menene zai hana ka buɗi baki ka ce muna jajantawa wa mutanen Zamfara, muna jajantawa da kisan kiyashi da ake yi a Katsina, muna jajantawa da kisan kiyashin da ake a Kaduna, muna jajantawa da kisan kiyashin da ake a Plateau, muna jajantawa da kisan kiyashin da ake yi a Benue, muna jajantawa da waɗanda aka yi a Kwara kwanan nan.
Ai, mu yanzu a matsayin mu na 'yan ƙasa, Alhaji Yusuf Lukoro, mu dai abin da kawai muke so shine dama su fita ɗin. So magana a bincike ma wai kuɗin fansa aka bayar. A'a, wannan duk wannan ba shi bane. Abin da muke so dai kawai muna ƙara gode wa Allah tunda Allah ya sun dawo lafiya cikin aminci. To mun gode wa Allah, mun gode wa shugabanni, kuma muna ƙara kira da su shugabanni dan Allah kada irin wannan abubuwan ci gaba da faruwa a yankin musamman a ƙasa da musamman a yankin mu na arewa.
Baka faɗa ba. Sai ka ce wancan na Gaza kake jajanta musu. To mu a har kullum ba ma son mutum ya dinga kawo maganan da za mu ga kamar mu da ɗan uwanmu Kiristoci kamar akwai wani kiyayya.
Saboda haka muna ƙara wa 'yan ƙasa yawan irin bincike-binciken ya aka yi suka fito ɗin ma shi kawai abin da za mu ƙara wato mu ƙara gode musu ma domin mu ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa ganin sun kawo zaman lafiya a yankin mu na arewa.
A'a, kullum malaman nan su dinga nuna cewa fa mu da su muna zama ɗaya kuma al'umma ɗaya. Akwai zuriyar da akwai musulmi, akwai Kirista.
Amma sai ana binciken wai kuɗi ko
Comrade Abdulrashid, idan gare ka, jam'iyyar PDP satin nan ta ƙara shiga cikin rudani wanda hukumar zaɓe ta ƙasa kamar ta nuna cewar ta amince da ɓangaren shugabancin ministan babban birnin tarayya Abuja, Barista Nyesom Wike, a daidai
Za ka iya samun waɗannan arewa, misali za ka samu a Gombe, za ka samu a Bauchi, za ka samu a Taraba, za ka samu a Adamawa, za ka samu a Plateau, za ka samu a Kogi, za ka samu a Kwara. Waɗanda gida ɗaya ne, akwai musulmi, akwai Kirista.
Kwarai da gaske.
lokacin da magana ita jam'iyyar
To bai kamata ba.
Na to ba ga wannan, mu kalli labarin da yake na cewar har yanzu ana samun tashin farashin magunguna duk da wato wannan din gwamnatin tarayya.
ke kotu,
Shin me za ka iya cewa kan haka?
Wannan
Tana tare da ɓangare har sai abin da
Sakaci ne irin na ministan
Kana tare da mutanen da suke cewa jam'iyyar PDP ta riga ta mutu wato a Najeriya, kuma ana kallon cewar tabbas jam'iyyar PDP din ta riga ta ita ne take da hannu a game da wannan wato rigingimu da ta riski kanta.
Wata ni na kan lura, wata mutum aka bashi minista sai focusing akan administrative job kawai, baya duba menene ke faruwa. Yanzu fa ka sani cewa asibitocin gwamnatin tarayya suna yajin aiki.
Ai magana ka ce wai jam'iyyar PDP tana da hannu akan wata rigima Wai APC tana
Kama akwai labarin da yana cewa sun dawo bayan yajin aikin kwana 84 suka tafi.
Ka ga suna wannan yajin aiki kwana 84, wasu sakacin su akwai wanda suka rasu.
da wani kaza, babu wannan. Magana dai muna cikin ta Sannan maganar adawa a siyasa da wanda ya sani da wanda bai sani ba,
Sakacin su akwai wanda suka yi abu. Menene zaka sa ka bar mai asibiti su tafi yajin aiki na waɗannan kwana 80 da wani abu?
Wataƙila babu kuɗin da biya wa
da in kana so da in baka so, dole ne a samar da adawa.
Menene ya hana kuɗi? Sai ai ɓoye wa mutane halin da kake ciki yana daɗa sa mutane su ga kaman kai mugu ne.
Saboda haka maganar a ce yanzu kamar hukumar zaɓe da kanta a ce ta zo tana nuna ɓangaranci a wani sashi.
Yau kaman kai da iyalanka sai kana nuna musu kai akwai Baka so ka yi ne.
Malam, wannan ai abin kunya ya yawa. Ai abin kunya ne a sararin Allah. Ta ina talaka zai sake yadda a ce wai wannan hukumar zaɓe ce mai zaman kanta?
To za su fi jin haushin ka, gara ka nuna ka gaya musu gaskiya babu iya ƙoƙari na nake yi.
Kai ni ina ma hukumar zaɓe ina ma gargaɗi gare ta su kiyaye kansu da shigar da kansu cikin irin wannan
Za su fi tausaya maka, amma in a har kullum kana nuna musu kai fa akwai amma abin da suke son ka yi ne baka so ka yi, to mutane iyalanka za su dinga tsananka, amma ka dinga nuna musu yau kana da naira 1000 sai ka nuna iyalanka naira 200 kake da shi.
rikita irin na 'yan siyasa. Kai hukumar zaɓe, abin da aka sani cewa hukuma ce mai zaman kanta sahihiya, kuma abin da ake tsammani gare ta shine adalci, babu wani ɓangaranci.
To a naira 200 nan za su so su karɓi 150 ne.
Amma a ce ce ba a taka ba a je ko ina ba, a ce hukumar zaɓe da karan kankin kanta ta fara fitowa tana nuna wani ɓangaranci a kai, wannan ba daidai ba ne.
Kai kana da 850. Amma a har kullum kana da 1,000 sai kana nuna musu kana da 100,000.
Wannan ba daidai ba ne.
To fa.
Saboda idan irin aka ce irin haka tana babu abin da zai iya janye zargi ga talaka ga shugabanni, hatta su ma shugabannin zaɓen, hukumomin zaɓen, ba yadda za a yi talaka ya janye zargi daga gare su.
To idan kai abin 20,000 ma ba sa godiya. Akwai wani dan uwana yana cewa shi alin kyauta, idan mutum ya zo zaka masa kyauta, sai ka cire dubu ɗari a jihunka, sai ka cire dubu huɗu ko biyar ka ba zai rena wannan kuɗin.
Ba don komai ba ko don saboda wannan kwatance da bangarancin shi yake kawowa zargin ba zai kauce ba.
Amma bai sani ba ka sa hannunka ka cire dubu uku ka bashi kana da dubu ɗari. Godiya zai maka, zai tura wani ma ya ce a gode maka.
To amma idan aka ce da kai an tafi cikin tafiya cikin salama salin alin, aka ce ka tafi da waɗannan mutane 'ya'yanka ne.
Amma matuƙa ya ga kuɗin nan dubu ɗari ka cire 3,000 ka bashi, sai ya dinga ganin kai mugu ne.
Babu ɗan farar mace, ba ɗan baƙar mace.
Dan uwana na zai same shi 100,000 ne ba a jihunsa, wallahi dubu uku ya bani.
Duka ne tun da kai ka auro su, kake zaune da su, kai ka san yadda za ka zauna da abinka.
Wataƙila a 100,000 nan dubu takwas ne naka, sai ka cire 3,000 ka bashi.
Amma a ce a duk 'ya'yanka ne, ba yadda za ka
Shi bai sani ba.
Bai sani ba.
ce ka ware wancan, ka ware wannan.
Ba zai yi godiya ba.
Saboda haka idan aka ce ka zo ka ware wancan, aka ce wannan ɗan mowa ne, wannan ɗan bora, to me zai haifar?
Amma in ka ɓoye dubu ɗari sai ka cire dubu ka bashi, bai ga wancan ɗarin ba, wallahi har wani ma kai har sirkinka ko sirkanka sai ya je ya sa su maka godiya.
Kaga ai na san magidanta za su ɗau darasi a cikin wannan maganganun naka da ma 'yan mata da samari a karan kallon.
To, wanda yake magana 'yan mata da samari wanda bai da damuwa, amma kamar magidanci wanda ke da damuwa ba ruwansa da magana 'yan mata da samari.
Wannan rana Sannan muka dawo, sannan muka shigo da bakinmu wanda muka
A yanzu duk mutumin da aka ce wai yana zuwa gurin 'yan mata ne da sauransu, in mai shekaru ne.
a wato wannan rana. Yanzu kuma lokaci da yayi
To aka rawa ba ganin ko aure zai yi.
Aure yanzu ba a daɗewa. Duk mutumin da ke son 'yar mutum ko ya da take son mutum, ba a daɗewa yanzu. Duk mutumin da ya je ya fi sau biyar, ba auren ki zai yi ba.
To.
In mai auren ki ne, a sau ɗaya na biyu nan zai nemi ganawa da iyayenki, na uku nan ana magana a yi bincike a kansu duka. Amma mutum ya shekara 5, shekara 6 Ana abu ɗaya, kai ka san akwai mai yaudaran wani a ciki.
Ana abu ɗaya. Ko ita ko shi.
Ko ita ko shi.
Na to wannan haka yake. A hawa muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin bari mu karkare da labarin da ake cewa shugaban wato ƙungiyar lauyoyi na kasa ya nuna damuwa kan lalacen shari'a a ƙasar nan. Da shi zamu iya gargara. Menene fahimtar ka?
Wallahi tallahi, lalacewar shari'a ya kai ga mutane yanzu fa suna ɗaukan doka a hannu. Babu mutumin da zai je ya ce zai bata lokacinsa a kotu yanzu sai ɗaiɗai. To abin da shi yasa muke roƙon alkalin alkalai ta ƙasar nan ta yi ƙoƙari ta taimaka a kawo ruhi wanda mutane za su yi imani da alkalai. Mutane fa sun fara cire cewa alkali zai musu adalci, kuma sunan shi fa mai adalci. An ce kai mai adalci ne, amma ka je ka kasa. Kowa ya sani akwai wasu wanda a kasan nan in kana shari'a da su ka san sun fi ƙarfin ka. To kowa yanzu sai ya ɗauki doka a hannu. To wannan gurin shi yasa damun ba mu son a lalata shi. Idan aka lalata ɓangaren shari'a, to an shiga uku. Wannan maganar da shugaban lauyoyi su ne lauyoyin su tashi tsaye su yi gyara. Idan alkali ya zama na bayi da abin nan, akwai hukumar ladabtar da alkali, a cire shi. A daina sa mutum a alkalanci da kabilanci da addini, a sa mutum a ya cancanta, a cire maganar kabilanci da addini. Yau idan mutum ya zama babban alkali ne na jiha ta Bauchi, sai ya zama na inyamuri ne kuma zai adalci, a bar shi ya yi. Kada a ce me zai kawo inyamuri Bauchi, ba dan jiha ba. Mu adalci muke nema, a bar mutumin da zai yi adalci. Bangaren shari'a in ta lalace, yanzu duk kurkukun ƙasar na alkali suka cika. Yanzu akwai wani da na gani a Jigawa, Na kalli bidiyonsa haka kawai, an ji an tsare shi wajen shekara 10 cewa shi da har a hannunsa aka harbe, har hannun nan ya warke da kansa.
Subhanallah.
Ko yanzu haka kuma za a bar shi ba tare da wai an biya masa wani diyya. Wani lauya ne, Allah ya saka masa da alheri, ya tsaya mutumin.
Wanda ya dukufa sannan ya jajirce wajen
Ina sauraron mutumin nan, abun tausayi. Yau ce za a je a kama mutum yana hanyar gona, a ce wai shi ne ya fashi, a je a tsare shi, ba komai, ba hukunci, ba komai, shekara 10.
Nishaɗi, kashe kwarkwata ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban.
Yana zaune yana magana nan abin tausayi. Kuma alkali ya sa shi a wannan Kai wannan alkalin mutumin nan ya buɗe baki.
Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudunmawa mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana.
Ya ce Allah ya isa. Kana gani Allah bai saka mutumin nan ba. Ya rasa matarsa, ta yi aure. Ya rasa 'yan uwansa duk an A halin da yake yanzu ya fito bai san ma me zai yi. Kuma ba diyya. Wani tunda muna dimokuraɗiyya irin na Amerika ne, kaga Amerika in aka ɗaura mutum cikin kuskure aka zo aka gane, sai ka ga an zo an biya shi wasu diyya maƙudan kuɗaɗe.
Wani kaya sai amale.
Saboda rarrashin wannan abun da ya same shi.
Shirin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times,
Gaskiya ne.
Yanzu wannan da waɗannan 'yan ta'adda suka je kashe masa mata da 'ya'ya, ai kaga mutane suka tara masa in abun ya tabbata an tara masa
Niger TV ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Muhammad
Hada ita gwamnatin jihar ma ta ɗauki.
an tara masa duk da ba zai mayar masa da gurbin waɗancan ba, amma
da ƙari. YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter
zai rage masa
zai rage masa zai rage ko ba aka encourage saboda wasu su ci gaba da yin haka don samu ba wannan ibtila'i da ya zo ya samu wannan bawan Allah, mutane suka yi masa haka, kaga an rage masa wasu abubuwa, ba diya aka biya shi, amma kaga an rage masa wasu tunani, duk hankalinsa zai zama cewa a sai akwai masu tausayi.
wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance
To rashin tausayi da alkalai suke yi, a je a tura mutum gidan fursuna ba tare da laifi ba, wani ya yi ƙara akan miliyan 2 ko miliyan 3 a shekara 10 ana shari'a.
To jama'a masu kallon marin, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci.
Wanda a tsarin duniya baya fin sati 2
Har ila yau gashi nan buɗe layi, za ku shiga da mu ku tofa a wato albarkacin bakin da suke kuma tambaya ga bakin namu.
An gama.
Amma a shekara 10 kuma ya ta kashe Ya ta kashe kuɗi akan miliyan To menene ka haka lalacewan ɓangaren shari'a?
To ga wani kira wanda ya shigo, to amma kuma wato ya katse. To kafin mu samu wani mai kira na gaba, to ga ni ya dawo. Bara mu ci baya kan layi.
To ba ma son ɓangaren shari'a ya lalace ya kai matuƙa wanda mutane za su ci gaba da ɗaukar doka a hannunsu.
Da wa muke tare? Wa alaikum salam maƙocina.
Na'am.
A bar mutane su san cewa akwai shari'a. In mutum ya san akwai shari'a, duk da muke yawo da manyan motoci da kana tsammani mutane tsoron Allah ne hana su kwacewa.
To muna amsa, sai ka dan ƙara daga murya kaɗan.
Ai tsoron shari'a ne. Ka tafi haka kawai Mutum ya kwana da yunwa ya ganka da wayannan abubuwan bai far maka ba.
Sai ka dan ƙara daga murya.
Ai ba tsoron Allah ba ne wasu suke, tsoron shari'a ne, tsoron abin da zai je.
Na'am, to duka
To kada ɓangaren shari'a ta lalace mu zama kamar Somalia. Ba ma fata, ba ma fata, amma muna son ɓangaren shari'a ta tashi tsaye ta hukunta duk wani wanda aka samu da irin waɗannan, kuma a tabbatar cewa ɓangaren shari'a tana aiki. Na goyi bayan wannan lauya abin da ya faɗa, kuma su dage tun da su ne lauyoyi, su fito da wasu manufofi. Yanzu ga masu yaƙi akan dokan zaɓe da a da ma irin waɗannan suka dage, shi ne zai fi taimaka wa mutane. A ce ba mu yarda da ɓangaren shari'a nan ya lalace, ƙungiyar kwadago da wasu kungiyoyi da nawa addini da nawa, a fito kawai a ce ɓangaren shari'a ya lalace, sai an gyara ta. A gyara ɓangaren shari'a shi ne zaman lafiyan ƙasa. Idan babu shari'a babu zaman lafiya, babu. Yanzu mutane fa, kamar yadda na faɗa, bari maimaita kaina, mutane fa yanzu suna ɗaukan doka a hannu ne maimakon a je gurin shari'a. Ya faru a Kano, aka babbace mutum saboda mutane in ka ji abin da suke faɗi, in an kai shi ma ba abin da za a masa. To me yasa ɓangaren shari'a Ya lalace.
Ya lalace?
To kada su bari daga irin wanda ake konawa a zo kuma ana farma mutane kawai saboda an san babu ɓangaren shari'a.
Na'am, wannan abin zai jawo tashin hankali a tsakanin al'umma. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji muka karanto muku kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya. Muka shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako Honorable Umar Musa Gita, wanda yake masani na kan tattalin arziki, mai shiri da kuma fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A yanzu kuwa za mu je hutun rabin lokaci, wadda da zarar muka dawo kuma za mu shiga zagaye na uku, wato ba ku dama domin shigowa cikin shirin, kana daga bisani mu karkare shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu kan bari mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai daura. Yanzu sai mu ce a dakace mu.
Habu daga Dabai karan dan jihar Katsina, muna godiya da wannan gudunmawa na ƙarin lokaci. To ga wani mai kira na gaba, bara mu koya kan layi. Ba muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da koro suna na Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To Malam Bashir, kwana biyu.
To lallai ina maka fatan alkhairi, muna da cikin ƙoshin lafiya da
To Insha Allah muna tare da kai.
To, wannan baki sun kuta mai ina muku fatan alheri. To, lallai batun magana harkar tsaron nan, kullum dai ka kunna kafafen watsa labarai abin da kake ji kenan. An kwashe can, an kashe can, an buge can, duka dai gashi na shi kullum abin da ake fama da shi. Kuma rayukan dan adam ake batarwa, ba na dabbobi ba, ba na kiyashi ba. Tsakani da Allah, wannan abun ya kamata ya zo ƙarshe. Ya kamata duk yadda za a kawo ƙarshen sa. Ni a nawa ra'ayi, in ni ne a yadda nake ji a raina, dan dai mulki na duniya wanda Allah zai ɗauki ranka kuma zai maka tambayoyi akan mulkin da kai. Ni a nawa ra'ayi, yau iri na ne ma da tsakani da Allah na yi iya ƙoƙari na tsaron da ke samuwa, zan ajiye mulkin nan, zan faɗa duniya kuma na ga nemi wanda zai iya. Inda shugabannin nan suna cire kwaɗayin san abin duniya, idan ka shiga a waje kana yi wa abin kyakkyawan zaton cewa za ka iya, ka shiga ka ga baka iya ba, to ne zai hana ka ajiye? Sai ka na ke dole ka ci gaba da mulkan mutane. Ana mulkin nan da za a samar wa mutane tsaro, a kula musu da dukiyoyinsu, ka kasa yi, to me da na kewa? Sai ka ajiye a gwada wanda ana gwada, ana gwada wata har a dace. Sannan kuma batun magana harkar zaɓen nan, tsakani da Allah fa tun da fatalakawa suka fara zarge-zargen nan na cewa ba suna ga ana haɗa kan jam'iyya ne domin a yi abin da aka ga dama. Sannan kuma yanzu hukumar zaɓe ta zo ta rinka goyon bayan wani ɓangare a wata
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siya, wato shirin jaridu, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai je da muka kawo muku fassaran kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya. Kana muka shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako, inda muke tattauna tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda ya mana fashin baki akan wato a kanun manyan kanun labarai suka fito. A yanzu kuwa lokaci ya da za mu ba ku dama domin shigo a cikin shirin. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudunmawar dangane da batutuwan da muka karanto, kana kuma da labaran da muka karanto, kana bakonmu ya yi mana fashin baki a kai. A Honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, idan muka kalli, menene ra'ayinka dangane da yadda ita ƙungiyar ita IPOB ta ba da sanarwar janyewar batun zama da ake a gida na duranin Litinin?
To wannan wato mutum da yake kirari ya ɗauki wuka yana dabawa kansa yana kirari, shi ne suke yi. Ba da za a yi kace duk ranar Litinin yanzu in aka misali aka ba su ƙasar nasu, haka za su dinga gudanarwa.
mutane akan hanya wanda To muna godiya.
Haka kawai wani ya tashi kawai ya ce ku zauna a gida, kada ku fita, Shikenan sai ku zauna.
wannan lokaci To Malam Bashir kenan daga jihar Gombe.
Kuma akwai masu son su fita amma suna tsoron rayukansu, don za a je a harbe su ba dalili ba. Ko yanzu don Allah a ce misali kasa ta lalace, a ce irin su Nnamdi Kanu ne zai zama shugabanka.
To kafin mu samu
Nnamdi Kanu mutum da ka duba, in banda alkalin nan da ya daure shi, alkalin nan yana da tausayi ba, ba wanda zai zo yana kutuntuma wa alkali a sha.
Kaji mai kira na farko
a kotunsa, ka ce bai san komai ba, ka zazzage shi iya zaki amma ya janye daure kisa ya kai ka rai da in ba don alkalin nan yana da tausayi kuma ya san menene yake yi ba, kuma baya so ya lalata zamantakewa ba, amma irin suna mu a arewa sun daɗe suna kira mana suna.
Malam Bashir daga wato
Mu a arewa sun daɗe duk wani shugaban mu sun zage shi. Kwana kwanan nan ma na ga gawan suka sa a gaba suna ce ya mutu, ya yi kaza, ba abin da ba sa yi wa iyayenmu. Amma mu muna da tarbiyyar da iyayenmu sun ce kada mu ba za mu yi ba.
Na farko sai mun so juna,
Amma ba yadda za a yi ka zo ka same mu ka ce duk arewa nan ka ce kada kowa ya fita ran kaza.
Abu da muka gani Na ɓangaren
Lallai dai kam.
Me za ka ba su?
Jami'an tsaro nan suna ƙoƙari.
Ba yadda za ka yi ka ce wa mutane kawai kada su fita, kuma kai baka tanada musu wani abin da su za su yi ba.
Lura ma da irin yanayin da ake ciki na yanzu.
Yanzu wani kace kada fita na rana ɗaya, ka daure gida.
Ba kaɗan ba.
Ba yadda kuma za a iya riƙe gidansa, saboda duk abin da za ka yi nan Ka lalata masa gida.
Na'am.
Amma duk abin da ya kamata ka yi shine ka ce mutane su fita su nemi abu. Me yasa duk kullum za mu duk wani zanga-zanga mu ce a zanga-zanga ba kyau?
Kwarai da gaske.
Zanga-zanga ba kyau. Abin da muke gudu, muna da marasa aikin yi bila adadin a ƙasa. Irin wannan dama suke so su samu, in suka zo za su zauna akan dukiyar mutane wanda Allah ya hore musu, je suna ƙone musu dukiyoyinsu, suna kwacewa, suna kashewa, suna faffasa motocin mutane.
Muna
Shi yasa muke ce zanga-zanga mu kowane iri ne, zanga-zanga ba ta da kyau mana. Abin da take da kyau a gurin mu shine shugabanni su mana adalci. Idan suka ki mana adalci, idan muka ce kaga zanga-zanga tsarin duniya, kana gani ana fita ana yi, ana yin nasara, amma mu ba za mu iya yi mu yi nasara ba.
Me yasa?
Saboda akwai marasa aikin yi bila adadin wanda za su fito shiga ciki.
su shiga cikin Na'am.
Akwai wanda dama yana gaba da kai, to ya samu dama da zai amfani da wannan ya je ko ya harbe ka, ko ya cutar da kai, ko ya ƙone maka dukiyar da kake.
Yanzu ke kenan Ce yanzu shekara ya shekara kenan yanzu
Ya samu wannan dama, kuma za a dora wa masu zanga-zanga ne. Shi kuma ga yancinsa ya je ya lalata maka dukiya. Amma idan da za a ce za a yi zanga-zanga irin na Turawa, ba gashi suna yi wa Trump ba kullum, jiha jiha suke masa a manufofinsa. Kaji wanda aka ja kace an ƙone dukiyar wani ko sun zai farma shagon wani. Amma kaga Iran ana farma shagunan mutane. A Najeriya kan is worse. Za a fita ne kawai, za ka ga yara sun fita wanda ba ruwansa su afka masa.
Hada ma wanda ba san ma meye ne.
Babu, kawai ku je ku shiga kasuwa, ku shiga kasuwa kuna lalata dukiyar mutane. Yanzu wannan mawaki da ake kira Rarara, haka kawai wani lokaci suka je suka farma gidansa a Kano, suka lalata masa dukiya kawai saboda ya yi waƙarsa ya ce ba ya son wani.
Na'am.
Suka kawai suka je yara. To yanzu waɗanda kuka yi waɗancan ne, yau ina Rara, ina wanda kuke masa ne?
Duk ga suna inuwa ɗaya.
To jahilci, mutane ba sa tuna cewa waɗannan abubuwan da kuke yi fa abu ne wanda ku ba zai amfane ku ba. Kuna yi ne yanzu idan kuka yi zanga-zanga kuka lalata dukiya a cikin wasu hukumomin, kun ta kawo masa ta hanyar cin abinci. Za a sa kwamiti, za a yi bincike, za a ce kaza, za a ce kaza, wani kun kawo masa, wani kuma kun karya shi har abada.
Subhanallah.
To ina amfaninsa? Duk abin da za ka yi wanda ba shi da wani amfani, kasan ba za ta amfana ba, kai ba za ka amfana ba, ko ma kowaye ma ba zai amfana ba, to gara barin sa yafi alheri. Duk abin da za ka yi wanda zai zama da cewa a yi shi yana da alfanu, to ka yi shi. Amma abin da zai zama da cewa wani fa zai iya rasa ransa, wataƙila kai da ka fita cewa a yi zanga-zangan, kai ne kawon farko, baka sani ba, ko kuma a raunata ka wanda zaka na kasa har abada. Amma in ka je ka tsaya ka ce kada a yi, wani sai su ce wai to akwai malamin addini a Kaduna ya ce wai ku da kuke cewa kada a zanga-zanga, to me kuka tanada musu?
To.
A bisan masallacin da yake, wani dan Sudan ya zo ya ce masa ka gafa ga abin da muke ciki da dalilin zanga-zanga.
Ubangiji Allah ya mana magani, Allah ya mana magani.
Da ba mu yi zanga-zanga ma da ya fi.
Amin. Amma dai ina nan
Yanzu a Kano da aka yi zanga-zangan, da yin zanga-zangan da rashin yin zanga-zangan, wanne ya fi alfanu? Da aka yi, kaga abin da aka dan ƙaramin lokaci, kaga damejin da aka yi.
Kwarai da gaske.
To amma da ba a yin ba, an yi, za a yi abin da kuke so a canza, an canza?
Muna godiya, muna
Ba a canza ba.
Ba a canza ba. Wani ne kawai bai zo shirya kuruwa shi dan ya ce za a fita zanga-zanga na kaza, wasu suka fito su ne shugabannin abu, suka jaki da abu.
Kuma tana ɗaya daga cikin duka
Wa'anda suka zo suka amfana da shi daban, wasu kawai da suka ga wannan ta faɗo suka ci ai su ne shugabanni.
Litini zuwa wani rana na
A zuwa sallah da su. Kuma kururuwar shedan ne, wani ne kawai ya zo saka yi abin nan, ba a san ma kowa ba, suka sa mutane cikin wannan
gidan talabijin.
To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin za mu jalin zamin shira daidai lokaci saboda tangarɗar masu kira sun gagara samun mu, suna ta turo ƙorafe ƙorafen su ta saƙonni. Ina ganin za mu jalin zamin shira na alabashi da muka samu lokacin kuma ma ƙara. Masu sauraron mu duka duka na muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A bai da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar tare da Amina Adamu, sai kuma wato bakon namu Honorable Umar Musa Gital, wadda yake masani kan tattalin arziki, mai sharhi da kuma fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Nake fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Tinubu ya gaza, gwamnatin tarayya ta gaza, maganar tsaro gwamnatin tarayya ta gaza, ta gaza, ta gaza, ta gaza. Wallahi ba zan yi fashin wannan rantsuwar ba. Ni ina da nawa likafani kamar yadda Hajiya ta faɗa.
Ina da wani.
Yanzu na samu biyu kenan.
Ka ji, na rantse maka. Saboda haka maganar ka ce wai maganar tsaro a sassan ƙasar nan, ba ga yadda za a yi a ce ɗan bindiga ya je ya halaka mutane, ya kashe mutane, ya fito i cire waya ya faɗi.